Aminu J Town ya yi kaca-kaca da 'yan bal ɗin Najeriya. Ganduje ya zama mai magana biyu a kan Sunusi Lamiɗo. Fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town ya yi kaca-kaca da kafatanin 'yan bal ɗin Najeriya ta yadda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ko me ya zafi ya buɗe wa 'yan bal ɗin wuta haka? Za ku ji a cikin wannan labarin. A halin yanzu dai ana kan buga wasan ƙwallon ƙafa a na nahiyar Afirka baki ɗaya, wato AFCON, wanda Najeriya ta yi nasara na zuwa wasan ƙarshe, wato final, inda za ta gwabza da ƙasar Cote d'Ivoire, wanda a ƙasar ma ake yin gasar. Ma'ana dai duk wanda ya ci tsakanin Najeriya da Cote d'Ivoire to ya ɗau kofi, ya zama shine lamba ɗaya. Kuma wasan ƙarshen za a buga shi ne a yau Lahadi da ƙarfe 9 na dare. To wannan gasar ƙwallon ƙafa ne ta kofin Afirka ta zo da matsaloli da abubuwa da dama, musamman a Najeriya, wanda ko a wasan da ya gabata ma wanda Najeriya ta buga da ƙasar Afirka ta Kudu, wato South Africa, sai da wasu magoya bayan ƙwallon ƙafa na Najeriya har mutum biyar suka rasa ransu saboda tsabagen yadda wasan ya tafi da zuciyarsu, ya janyo musu bugun zuciya har suka rasa ransu. To yanzu dai ma iya cewa idanun al'ummar duniya gaba ɗaya yana kan wannan wasa na ƙarshe wanda za a buga da Najeriya da Cote d'Ivoire, domin kuwa shine wasa na ƙarshe, daga shi an gama, wanda ya nasara ya nasara, wanda ya faɗi ya faɗi. Inda kusan kowa a Najeriya yake jira ƙarfe 9 na dare ta yi domin ya buɗe talabijin ɗinsa ya kalli wannan wasa domin ya ga yadda za ta kaya, Najeriyan ce ko Cote d'Ivoire. To shi dai Aminu J Town ya fito a fusace har ma ya addu'ar cewa Allah ya sa a ci Najeriya. Wato ya yi addu'ar Allah ya sa kar Najeriya ta yi nasara, duk da cewa shi ɗan Najeriyar ne gaba da baya. To amma me yasa J Town ya wannan mummunar addu'ar zuwa ga ƙasarsa mahaifarsa? Bari ku ji dalilinsa, daga nan sai ku yi alƙalanci. Shin ya yi daidai ko kuwa abin da ya faɗa bai dace ba?
Malam Aminu, baka san yau ne final na Najeriya ba, na kamar kai abin bai dame ka ba.
Matsoto in gaya ma gaskiya ya rima. Jama'a, da Allah bari da ni da ku mu haɗu mu gaya wa kanmu gaskiya, kuma mu gaya ma wannan gaskiya, duk da na san ya san gaskiya. Da Allah jama'a, da sojan Najeriya ƙwaya ɗaya da ɗan bol ɗin Najeriya complete ɗin su, 'yan bol ɗin Najeriya, wa ya fi muku amfani a ƙasar ku?
Sojan Najeriya.
Abin fa da nake so ka gane guda ɗaya shine, saboda cin mutunci irin namu na ƙasar mu, ɗan bol ɗin Najeriya kuɗin da yake ɗauka a wata ɗaya kwana 30, idan ka shiga gidan soja a kurtu har kai shekara 30 da ka yi ritaya, billahi lazi ba lalle ka samu rabin kuɗin da ya samu a wata ɗaya na duniya ba. Kwana 30 zai yi, sai ka yi shekara 30 baka samu kuɗin da ya samu a kwana 30 ba. Wanda da ɗan bol ɗin da kai soja, wa ya fi amfani? Soja ne kana bacci yana gadin ka, yana gadin ƙasar ka, yana gadin dukiyarka, yana gadin iyayenka, yana gadin dabbobinka, yana gadin shagonka, yana gadin ka. Ba dan ka fi shiga ta ba. Ya yi haka ne ya sadaukar da rayuwar shi da kansa don ya taimaki ƙasarsa. Amma 50,000 ake ba su a wata, amma dan bol zai ɗauki miliyoyin kuɗi, wanda banda hauka na bol abu ne zaka buga ta ka bi ta da gudu. Ba ma wannan zai bata maka rai da 'yan Najeriya ba. Wai kwanan nan na ji wai a wancan wasan da aka buga, wai heart attack ya samu wasu mutum biyar sun mutu.
Tabbas 'yan Najeriya ba sa jin daɗin abubuwan da ke faruwa a ƙasar, saboda ana yin wani irin mulki a ƙasar wanda ba ruwansa da jin daɗin talaka. Kuma ba wai Bola Ahmed Tinubu ko Buhari su ne suka fara ba, a'a, tun kafin su ake irin wannan mulkin a Najeriya, kuma har yanzu irinsa ake yi. Bayanin J Town bai tsaya iyaka nan ba, bar ku ji abin da ya ci gaba da cewa.
Yarima, nan aka zo aka saka ma 'yan maulidi bom, haka bai ɗaga ma wasu hankali sun mutu ba, saboda heart attack na an kashe 'yan uwansu a wajen ambatan Allah. Yarima, haka ake zuwa a sa mutane kidnappers su kashe mutanenmu, su yi fyaɗe, a musu bidiyo. Yanzu na ga wani bidiyo da fito kwanan nan, an rataya mu amarya da ango, an kama su. Amarya ne fa za a kai su mun biki, aka kama su, an wulaƙanta su, an sa musu kayan soja da bindiga da kidnappers suna magana akan su. Wannan duk bai sa heart attack ya kashe ka ba, sai akan ƙwallo, saboda tsinanne ne kai. To abin da Allah ya ce zai tashi mutum, abin da kake so za a tashe ka. Duk uban da heart attack ya kashe shi akan ball, to don uwarsa a stadium zai tashi insha Allah. Wannan rashin imani ne. Sannan ina so ka gane wani abu da Najeriya. Wannan fa kofin ko an ci, a matsayinka na ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa da kake cikin bala'i, na rantse da Allah Annabi Muhammadu, babu ta inda abin zai amfane ka.
Babu.
Babu ta inda kofin nan za ta amfane ka ko an ci. Wai saboda rainin waye, wai da shugaban ƙasa da mataimaki da waye sun haɗa kuɗaɗe, an ware miliyoyin kuɗi, za a ɗau shatan jirgi, za a tafi a je a kalli wasa. Allah mun roƙe ka da kyawawan sunan ka ɗari ba ɗaya. Allah ka sa a ci Najeriya. Kai, ni barin gaya maka wani abu.
To a nan kuma Aminu J Town a ƙarshen bayaninsa Ya ba wa kafatanin 'yan Najeriya wata shawara ta musamman wadda yake ganin idan an yi amfani da ita, to wasan Najeriya ma zai iya zama mai amfani ga 'yan Najeriya. Sannan ko da Najeriya ta yi nasara ko kuma ta faɗi, duka ba zai hana a yi amfani da shawarar Aminu J Town ɗin ba. Ga dai shawarar tasa.
Inda 'yan Najeriya muna da hankali, a lokacin da Najeriya ta ci ƙwallo, lokacin idan duniya iyakanmu, wannan murnan ya kamata mu mai da shi zanga-zanga, mu fito mu nuna wa duniya cewa mu ba ma farin ciki, mu fito mu nuna wa duniya cewa mu ana zaluntar mu, yunwa tana kashe mana 'yan uwa. Za a tafi bol ɗin banza, 'yan uwanmu da iyayenmu da ke cikin daji su ba su da wutan NEPA, bai je musu ba, balle TV, balle san me ake ciki. Ka gaya mun ta inda bol zai amfane su.
Maƙudan kuɗi aka cire su.
Mutumin da ke daji babu wutan NEPA, me ya sani balle TV? Ta ina zai san ma ana bol ɗin? Ka ga ta inda bol ɗin zai amfane sa. Mu wannan kuɗin da ake kashe wa 'yan bol, inda sojoji da security, mun fa faɗa, idan ana so Najeriya ta fara zama lafiya a samu mafita, to a fara kyautatawa masu tsaron ƙasan fa. Babu yadda za a yi banci na ƙoshi ban je ina tsara wani, wallahi.
Gaskiya ne.
So mu muna kira ga 'yan arewa, ina kira ga 'yan arewa, in Najeriya ta ci bol, maimakon wannan murnan mu fito mu kaɗa wa lokacin idon duniya ne yake kanmu, to mu fito mu yi amfani da wannan damar mu gaya wa duniya mu a cikin wahala muke. Mai yayi tsada, buhun shinkafa 75,000.
Albashi
75,000, albashi 50,000, wani ma 20,000. Malaman makaranta akwai har yau mai ɗaukan 15,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shekara nawa zai kafin ya sai buhun shinkafa? Wace irin masifa muke ciki? To idan aka ce an ci bol ɗin, idan duniya na kanmu, mu yi protest. Idan aka ce ba mu ci bol ɗin ba ma, idan duniya iyakanmu, za a ga wani bakin ciki za mu yi. To mu yi amfani da wannan damar mu gaya wa ƙasashen duniya mu a cikin masifa muke da mu da yan uwanmu. Yawwa, ba ruwana da wani ƙwallo, dan ko an ci ba zai amfane ni ba, ko ba a ci ba ba zai amfane ni ba. Duk uban da ya je har ta kashe shi, dama ba kishin musulunci yake ba, kishin bol yake. Allah ya tsine mu uwarsa, Allah ƙara mai nauyin ƙasa. Mun faɗa, mu cikakkun 'yan Najeriya ne masu san Allah, masu san Annabi, masu san al'ummar mu.
Wannan kenan. A wani labarin kuma, Ganduje ya zama mai magana biyu akan Sunusi Lamido. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, wanda Abba Gida Gida ya karɓa daga hannunsa, ya zama mai magana biyu ko mai baki biyu akan tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamido na biyu, wanda ma shine ya tsige shi daga karagar mulkin Kano ya kuma daddatsa masarautar Kano zuwa gida biyar. To a wata magana da Ganduje ya ce tun asali Sarki Sunusi Lamido bai cancanci zama sarkin Kano ba, kawai an naɗa shi ne domin a bakantawa Goodluck Jonathan rai, amma ba cancanta ko dacewa ce ta sa aka sa Sunusi Lamido a matsayin sarkin Kano ba, in ji Ganduje. Can kuma a wani ƙaulin, duk dai daga bakin Ganduje, sai aka je na faɗan wasu kalmomi akan Sunusi Lamido waɗanda gaba ɗaya sun saba da asalin abin da yake faɗa akan Sunusi Lamiɗan. Wato dai baki biyu da idan mutum ya yi dole ya kasance ɗaya ƙarya yake, ɗaya kuma gaskiya yake. Bari dai ku ji wannan takaitaccen rahoton daga Freedom Radio akan wannan baki biyu na Ganduje wanda ya akan Sunusi Lamido.
Kamar yadda aka sani dai, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi jawabi yayin ƙaddamar da wani littafi da aka wallafa a kan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Azikiwe Jonathan. A jawabin nasa ma, mai girma gwamna ya yi tilawar dalilan da suka sanya shi ya cire mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi daga sarautar Kano. Yana mai cewar dama can Muhammadu Sunusin bai cancanta ba, amma an naɗa shi ne kawai domin a bakantawa Goodluck Jonathan rai. To amma karatun baya da filin Inda Ranka yayi ya bankaɗo wani jawabin gwamna Ganduje wanda ke lissafa karamomin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, tare da bayyana irin yadda shi Gandujan ke yin kwalliya da shi domin jawo hankalin masu zuba jari daga ƙasashen waje zuwa Kano. Yayin wancan taro na Jonathan dai, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewar hatta tonan silili da Sarki Muhammadu Sanusi ya yi na batan daban wasu kuɗi sama da dala biliyan 49 daga asusun gwamnatin tarayya a zamanin baya, ai bai ma dace ba, domin ai kyautuwa ya yi a ce Muhammadu Sunusin ya yi abin a sirri, ya je sun rufe ƙofa da Jonathan ɗin ya gaya masa, maimakon yadda ya fallasa a gari.
Sanusi later appointed turban at the Emir of Kano, not because he was the best man, because by
Ya ce tun da na ji wannan jawabi na san babu daraja a cikinsa. Daga bisani an naɗa Sunusi sarkin Kano ba dan shi ne ya fi cancanta ba, sai dai kawai ramuwar gayya kan abin da Jonathan ya masa, domin mutanen Kano suna ƙaunar ɗansu, don haka aka naɗa shi sarki.
Because of government backing, he sustained.
To amma a wani yanayi mai kama da tufka da warwara da mai girma gwamna Ganduje ya yi a wani jawabi, Mai girma gwamna ya warware wannan zance nasa gaba ɗaya, domin can baya zamanin ana ɗasawa, mai girma Ganduje ya naɗa Sarki Muhammadu Sanusi Murabus a matsayin madugun wata tafiya zuwa ƙasar China domin nemo manyan attajiran ƙasashen waje da farauto su kan su zo Kano su zuba jari. Yayin wani zama na gani bukui da suka yi da gwamna Ganduje da mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, ya bayyana musu manyan karamominsa da yake cewa su ne suke sawa duk sanda aka tashi neman wani abu na fita kunya ake yin kwalliya da shi. Baki dai shi ke yanka wuya.
Saboda haka, mai martaba sarki, dama kai ne ruhin wannan kwamiti, kai ne ƙarfin wannan kwamiti, kuma saboda kai ne ma da kafa wannan kwamiti, domin an san kai ne mabuɗin da za ka iya samu sa hannun jari idan an duba irin hidima da kai wa Najeriya da ma Afirka gabaki ɗaya akan irin wannan harka. Saboda haka ba mu shakka, ba mu yi mamaki ba idan da ba mu yi wannan kwamiti ba, kuma ba mu baka kai jagorancin wannan kwamiti ba, to da kusan in ce mun yi babbar asara a wannan hanya ta neman bunƙasa tattalin arzikin Kano.
Gwamna Ganduje kenan ke jawabi a baya kafin yin walan keluwa ya kuma warware jawabin nasa. Yanzu dai mutanen duniya da suka saurari waɗannan kalamai guda biyu daga bakin mutum ɗaya mai girma kuma mabambanta, wanne za su ɗauka kenan? Masana da dama dai sun bayyana mamaki kan gabar kalaman mai girma Ganduje da yake yin tawassali da cewar lokacin da aka naɗa Muhammadu Sanusi a matsayin sarki har tarzoma aka yi a Kano. Amma masanan suka ce ai mai girma Ganduje bai duba tarihi sosai ba, domin ai tun asali ba kasafai ake naɗa sarki a Kano salin alin ba tare da an samu masu tawaye ba. Masu wannan ra'ayi suka ce tun daga kan Sarki Ibrahim Dabo wannan abu ya ɗauko asali, domin lokacin da aka naɗa shi ya ɗauki lokaci yana yaƙi da masu adawa da naɗa shi sarki da aka yi. Haka kuma da yawan mutane na cewar tun da aka cire Sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga sarauta bai taɓa yin magana kan Ganduje ba ko kuma gwamnatinsa. To amma me yasa kullum Gandujen koyaushe ya samu dama sai kaga ya shiga barin zance akan mutumin da ya riga ya cire daga sarauta ya ma fice ya bar masa ƙasar?